Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jemon Home. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 11. Tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam, a sha sauraro lafiya. Da kai ya amsa yana latsa wayarsa cike da yabawa da kirkin Asiya, wanda tun can baya a haka ya santa da iya karrama mutum sama da yayarta Amira. Tana ficewa shi ma ya fito ya tsaya a harabar gidan, saboda ya san waye Amira wurin saurin gano abin da mutum ya ɓoye a ruhinsa. Gara ta ganna tsaye cike da kuzari akan ta ganna zaune cikin damuwa. Oh yallaɓai, ashe kai ne a Abuja tamkar wanda ya zo neman abu mai muhimmanci. Ta mu ƙirjin sai har ba jin kalaman Amira. Sadda ta iso, ganin ta kafe shi da ido sai da ya tunanin kila ma ta san inda Laila take. Barkanki da warhaka Mrs. Jalal. Da fatan kin iso lafiya. Lafiya lau, ina mutuniya ta da rigima ta? Lafiya lau. Anya lafiya kuwa? Me kika gani? Me gani har hanji? Ya furta tare da mai da hankalinsa kan wayar sai na ƙirƙiro murmushi. Bai jira amsa ta bai ƙara wayar a kunne. Shiru tai tana kuma karantar yanayinsa. Muhammad Gayu ta furta cikin dariya sai duk ya muzanta da tunaninsa. Hango ƙazantar shi ta saboda ko wanka bai samu yayi ba suka baro hotel ɗin. Kalaman Laila na tuna lokacin baya da take tsokanar ka. Kana shan kunu wai ta raina ka, ta ambata cikin dariya. Murmushin dole a daidai lokacin da ya gama wayan ya kalle ta. Da kyau sai lokacin ya lura da cikin jikinta da ya soma tasowa. Idanu waje nuno cikin sai ta juya masa baya. Dariya ne ya kubce masa. Jin sautin dariyarsa ta nufi gida da sauri tana cewa, ka gaishe min da su Rahama, ka ce mutuniyata ta buɗe wayoyinta, ina son magana da ita. Bai amsa ba ya koma ya jingina da mota na hasko wani lamari sai kuma ya ja tsaki. Ya fice gate ba tare da ya jira Asiya ba. Maimakon ya koma Kano kamar yadda ya nufi sai kawai ya hau taxi zuwa wani private hospital saboda jin kansa yana masa nauyi tare da ciwon ƙirji. A asibitin duk yadda so likita ya rubuta masa magani ya wuce ya ƙi saboda ya ba shi gado saboda yadda ya gano yana buƙatar hutu don gujewa kamuwa da hawan jini mai illata sassan jiki. Yini yana barci sai da al'asar ya tashi duk da jikinsa ba ƙarfi amma nauyin da zuciyarsa ya masa ya ragu, haka shi ma nauyin duk ya neme shi ya rasa. Salloli ya rama sannan ya ci abinci mai rai da lafiya wanda likitan ya siyo masa. Yana kammalawa likitan ya shigo ya dube sa ya saki murmushi. Yallaɓai Mahi magajin gari, sannu da tashi. Murmushi ya maida masa da martani, yawa Dr. Nur. Hakika na gode da kulawa domin gashi ina jin abin da ke damuna babu kaso 70 cikin 100. To alhamdulillah, yanzu zaka amshi allura zuwa gobe sai na sallame ta. A'a, yanzu zan tafi sabida kada ka damu. Daga yanzu zuwa kowane lokaci yan uwanka na saman hanya saboda Saifullah ya kira na sanar masa baka da lafiya. Haka baba ƙarami shi ma ya kira duk na sanar musu. Shiru yana kallon likita tamkar wanda ke shirin gano na ƙasarsa. Afuwan abokina, idan hakan bai ma daɗi ba, na tsorata ne da ganin halin da kake ciki saboda zuciyarka na harba da sauri kuma hakan babban matsala ne ga lafiyar jiki. Shi yasa suka kira ni na sanar musu duba da yadda na fahimci suna neman inda kake ne. Ba komai, na gode da kulawa, ya sami kansa da furta masa hakan. Haƙina ne baka kulawa abokina. Murmushi suka sakarwa juna. Bayan ya yi masa allura sai ya zauna suna hira tamkar sun jima da sanin juna. Hakanan jinin likitan ya ji ya haɗu da na Mahi. Barin ma da ya ga sunan family nasa ya tabbatar da ba daga ƙaramin gida ya fito ba. Babban dalilin kenan da ya bashi kulawa na musamman saboda ya san zai samu sallama mai tsoka. Waye Laila abokina? Dr. Nur ya jefo masa tambayar tare da tsare shi da ido. Tamkar saukan katon dutse haka tambayar ta da kirjinsa. Ƙanwata ce, ya ambata hakan cikin tsare gidan. Lallai ta mori yaya mai son farin cikinta. Ni kam idan ka nemo ta ina son ka bani aurenta. Dan na san ita ɗin sarauniya ce dubi da yadda take ambatar halinka, halin da ka shiga a rashin sanin inda take. Wanda sanadin haka ya haifar maka da ciwo. Rantsa ido ya yi Dr. Nur ya kyalkyale da dariya, ya doki kafaɗansa cikin cewa, Ma illo zan kula maka da ita fiye da yadda kake so, fiye da yadda kake zato. Just give me a chance. Doctor, zan yi barci, ya furta cikin kulle ido. Ok, bari in barka huta. Ni ma zan je gida amma a nan zan yi magriba sosai. Sosai na dawo. Kai ya gyaɗa masa. Me kake son in taho ma da shi? Tuwo. An gama domin wannan mutumin kaka ce. Na tabbata idan ka ci tuwonta sai ka mance sunan My Love Laila. Bude ido ya a hanzarce ya raka Dr. Nur da kallo yana juyo har bawan kirjinsa. Dafa saitin hagunsa ya inda halittar zuciyarsa ke ajiye. Na gode umma. Na gode miki umma. Da kika tursasa sai na aikata. Ya ambata tare da mai da hannunsa saman goshinsa. Yana fatar zuwa bacci ya ɗauke sa amma saɓanin haka fuskar ta kawai yake Yi masa gizo. Yungura ya tashi zaune ba tare da tunanin komai ba. Ya lalubo lambar Fatima ya buɗe volume. Sannan ya koma ya kwanta, ya kafe wayar da ido yana kallon ta. Yana dakon ta ɗaga kiran ko ya sami sauƙin abin da yake ji. Har wayan ya yanke ba ɗaga ba, ya koma ya kwanta. Yana kallon silin. Me Fatima ke nufi, ya ambata cikin ransa. Ya ja tsaki tare da tsare gidan. Dr. Nur, da alama kai ma matsala ce a tarayyar mu. Ga shegen surutu kamar rubabban mota. Ya watsa a ƙofar da likitan ya bi harara, yana mai jin wani ɗaci a harshensa. Wai me ke damun ka ne, Mahi? Wani fad na ɗinsa ya jefa masa tambaya. Laila, ya ambata tare da kaiwa kirjinsa duka. Ya rintsa ido cikin hanzari ya dafe wurin da ya duka yana ambata sunan Allah saboda jin da ya kamar zai fasa hat nasa saboda yadda dukan ya shige sa. Zan nemo ki ba da jimawa ba, ko na huta da wannan shiriritan wofin da zuciyata ke mu. Ya sake ambata cikin kaushin murya, sai kuma ya sauko daga gadon ya shiga bayi ya jima ciki, sannan ya fito kansa na ɗigar ruwa alamun wanka ya goge sumarsa ya da sabon towel da ya gani a rataye a karfen gado. Wata leda ya buɗe, kaftan ne a ciki, sabuwa sabuwa don ruwan madara sai kamshi ke fitarwa na turaren Signature. Ya cillar da ledar kayan ya zube ƙasa, ya biya taka ya fice daga ɗakin yana cewa ba na son shishigi ko ce masa na ina buƙatar suturar sanjawa don iskanci har da sanya ɗaya daga cikin turarenta. Anya kuwa ba zan tuhumi mutumin nan inda Laila take ba, duba da yadda ya ambaci sunanta kai tsaye tare da yi min hidima tamkar ya ga ɗan uwansa na jini. Shiru ya cikin nazari, sai kuma ya zunkuɗa shardarsa gami da taɓe baki ya buɗe ƙofar. Yana fitowa nurses uku suka tare sa cikin jera masa tambayar abin da yake buƙata. Kallon su ya tamkar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Na gode, amma ina son ɗaya ta biyo ni, zan fidda kuɗi in bata ta ba Dr. Nur, idan kuma cikin ku da mai details na account nasa ya bani, ina buƙatar wucewa. Amma yallaɓai ya ce kada mu bari ka tafi saboda baka gama warwarewa ba." Cikin nurse ɗaya ta furta, bakinta na rawa saboda gwarjininsa da ya yi mata, wanda wannan jininsa ne yake cikawa mutane ido. "Wanne zan samu cikin abin da na lissafa yanzu?" Ya share zancen tamkar bai fahimci abin da take nufi ba. "Bari mu kira sa mu ji daga gare sa ko zai haɗa ka da Dr. Lukman." "No, ban son ya san zan wuce. Na roƙi wannan alfarmar, ku bar zancen kiransa. Yallaɓai, zaka sanya mu cikin matsala," wata cikin su ta ambata a hankali tana ƙare masa kallo cike da ƙauna. "Zan yi masa bayani kafin ya iso gare ku, kada ku damu. Kawai idan da account number a bani." Sanar masa suka yi a take yi masa transfer na kuɗi mai yawa wanda ya ninka abin da zai iya nemi don haƙƙinsa, duk kuwa da son kuɗinsa. Yana fitowa gate, mota Baba Ƙarami na sanyo kai da sauri ya laɓe a bayan wata jeep da ke ajiye dab da gate. Suna shigewa ya fito cikin sa'a sai ga mai taxi ba kowa a ciki, ya tsere ya shiga suka bar wurin a hanzarce. "Ba zan koma gida ba sai da farin cikin magajin garin family insha Allah," ya ambata cikin jan dogon hancinsa cike da tunanin garin da zai sauka a karo na biyu. "Yallaɓai, ina muka nufa? Za ka iya kai ni garin Kaduna yanzu?" "Eh yallaɓai, amma za mu yi shigan dare ne. Kada ka damu, Allah dai ya kai mu lafiya." "Amin." A asibiti kuwa sai Fillasare ya ga fitowar Mahi, amma ganin ya ɓoye bai son a gansa sai bai tona masa ba, amma ya cika da mamakin dalilin da yasa ya gudu. Alhali yana cikin rashin lafiya, yana buƙatar ganin wani a kusa da shi, musamman jininsa. Mahi halinsa sai shi, shi yasa Allah ya haɗa shi da mai halinsa yake ƙorafin banza. Saifullah, kira mana likita dan ban son ya san mun zo tafiya da shi ne. Na fi son ya gan mu kwatsam. Maganar Baba Ƙarami ya katse masa zancen zuci. Gida kai ya aikin gama ya riga ya gama. Tuni Baba ya kuma ambata cikin ransa tare da kara wayar a kunne don sanarwar Dr. Nur isowarsu. Mintoci 10 sai ga Dr. Nur ya iso Abuja, domin suna gama waya da Saifullah kiran Mahi ya riske shi. Kafin Baba Ƙarami ya magana, Doctor ya riga shi. "Alhaji, Mahi ya tafi yanzu ke sanar min da in ba ku haƙuri, zai dawo gida ba da jimawa ba." Jini da kai Baba Ƙarami cikin miƙa wa doctor hannu ya ce, "Mun gode da bashi kulawa." "Ba komai Alhaji. Ok, yanzu nawa ne haƙƙinka?" "Ai ya biya ni yallaɓai." "Good, oya Saifullah, ka yi masauki ga mu koma don yanzu dare yayi. Ga mu ɗauke da gajiya." "To baba," ya amsa tare da bawa Dr. Nur hannu suka yi sallama. Alhaji, dole idan ya dawo ku kula da abin da zai iya bata masa rai. Sai ku yi nesa da shi saboda zuciyarsa ba ta da ƙwarin ɗaukan ɓacin rai yanzu. Komai zai iya samuwa wanda zai iya taɓa lafiyarsa kai tsaye. Insha Allah za a kiyaye likita. Masha Allah, sannun ku.
Sannan ku tabbatar da an bashi abin da yake so. Haka ku taimaka wurin lalubo masa ƙanwarsa Laila. Dan yana cikin damuwa na rashin sanin inda zai samo farin cikin zuri'ar magajin gari. Da ina da hali tabbas na taya shi nemo inda take. Domin ina mun san wannan ne babban matsalar Mahi, wanda shine sanadin samuwar gazawan lafiyar jikinsa. Don haka muna kan neman yar uwanmu saboda kowa na cikin damuwa, ba Mahi ne kaɗai ba. Saifullah ya katse shi. Oke, to Allah ya bayyana ta, amin. Daga haka suka bar asibitin, shi ma Dr. Nur ya koma bakin aikinsa. Amma cikin ransa cike yake da ƙaunar Laila, wacce ya ji sunanta cikin sumbatun da Mahi ya riƙa yi sadda yake barci. Sannan a gefe ɗaya kuma ya cika da murnar samun alkhairin kyauta da Mahi ya masa. Dalilin ke ne da ya ƙudurta ba da jimawa ba zai dira a Kano don neman auren jikan magajin gari, wato Laila, duk da bai san kalanta ba, amma ya amince ruhinsa za ta daidai da ra'ayinsa. Dubi da yadda ya ga danginta masu kyau da ruwan naira, Dr. Nur lashe money kenan. Saifullah, ina ga zan cire hannuna akan lamarin nan. Dama ba wai hucewa ne ba da rashin mutuncin da ya shuka mana ba. Saboda kai ne kawai na waiwaye sa. A'a, kada ka yaka baba. Bala ka haƙuri, domin idan ka ce zaka juya alfarman nan da na nema baya, ban san wanda zan kuma kamawa ba, domin kowa ya ki fahimtar lamarin sai kai. Sai kai kaɗai na dace da ka fahimta. Ko ni ban fahimta ba saboda kai na sauko, amma da dan ta Mahi ne ko kallo bai ishe ni ba. Tunda bai san mutunci ba. Gaskiyar magana Hajiya ce da ta ce ana zaton wuta a makera sai gashi a masaka. Kaf ɗinmu ba wanda ya yi zaton wannan abin, ba wanda ya zaton irin wannan tijara daga gare sa. Ai haƙuri dai baba, komai rubutacce ne daga Allah. Shiru baba ƙarami cikin lalubo matakin da zai ɗauka idan suka ido huɗu da Mahi. Har suka isa masauki ba wanda ya sake magana a cikinsu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.